Babban imami, idan muka duba yana daga cikin manyan falalolinsa wadda yake Allah ya saukar da aya yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To in aka zo tambayan wani abu wanda ya shafi addini, shi Imam Ali yake tambaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqur'anu ma Ali, al-aliyu ma alqur'an. Shi Imam Ali yana tare da alqur'ani, alqur'ani yana tare da shi. In dai fassara alqur'ani kake buƙata, to ka zo ka gidansa ka samu hakikanin fassara ta ainihin alqur'ani wadda ta dace da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi wannan babban imamin idan muka duba sunansa, mafi yawan sunan mutane duka za mu ga ana saka wato Abdu a sunansu, amma shi sunansa Aliyu. An san kuma sunan Allah ne Al'aliyu. A cikin sunan Allah guda 99 akwai Al'aliyu. In an ce Al'aliyu to shine ya zama wato akwai ma'arifa a ciki, ya zama Allah. Amma in an ce Aliyu kaɗai ba ma'arifa, to wannan ba Allah ba kenan. To shi ake ce ma ainihin Aliyu saboda ainihin ɗaukaka. Sannan kuma ko da wani abu ne a sama ne za a ce ala ne, ala, to shine a sama. Sannan shi tun da yake banda manzo babu wanda ya taɓa tambaya wata fatawa. Tun da yake bai taɓa tambayan wani fatawa akan wani abu ba, sai dai a ainihin zo a tambaye shi. Duk lokacin da abubuwa suka rikirkice to shine za a zo a tambaya. Yadda za mu gane shi Imam Ali daban yake da sauran ainihin mutane, wato auren sama da Allah zai yi sai ya haɗa shi da matar da babu irinta, ita ce matar wato shugaban halitta, matar wato ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin gaba ɗaya, ita ce Fatimatu Zahra alaiha salam, wadda Allah ya ɗaura aurenta da shi a sama da ainihin mala'iku. Daga baya sai aka turo mala'ika Jibrilu ya zai sanar da mahaifinta cewa to fa shi Allah ya ɗaura aurenta da ya aura auren yarsa da ainihin Imam Ali, su kuma su zo su yi nasu a nan gidan duniya. To kyakkyawan koyi ya ishe mu da shi wannan babban imami wadda yake wato yana shine abin nan farko na imamai 12 nan, wato shine farkon su, shine alifan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dukkan musulmi muna taya su murna da ainihin farin ciki da koyi da wannan bawan Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alaman imani shine kaso Imam Ali, alama na munafurci shine kaki Imam Ali. To akwai waɗanda suka yi umarni a dinga zaginsa, a dinga tsine masa a masallacin Juma'a, har ma ya zama idan baka tsine masa ba tamkar huɗubar kama ba ta yi ba. Suka ɗau tsawon lokaci kusan ƙarni aka ɗauka, kusan shekara 70 ko wani abu, ana ta zagin Imam Ali. Za ka ɗauka ma wannan wani irin ibada ake. Sannan mu 'yan ɗariƙa idan muka zo muna magana dangane da abin da ya shafi Imam Ali, sai ka ji ana cewa ai wannan ɗan shi'a ne, wannan kaza ne. To duk gatan ɗan ɗariƙa Imam Ali ne. Domin idan ka tafi gaba ɗaya za ka samu inda aka samu nan wato shi Shehu Ahmadu Tijjani da kuma Sayyidi Abdulkadir, Shehu Sayyidi Abdulkadir, duka ta gidan Sayyida Zahra ɗin ne alaihi salam. Duk wata ɗariƙa ta fito ne daga wajensa. Shi yasa masu 'yan izala suke gaba da ainihin su ɗariƙa na Tijjaniya da kuma ɗariƙa na ainihin Ƙadiriya, saboda ana danganta su da Imam Ali. Ƙin Imam Ali ya sa su ma suka ƙi su, har suke cewa za ka samu wato mahaukaci a juji ka ce waliyi ne, wai shi Shehu Tijjani kenan. Za ka samu mahaukaci a juji ka ce shi waliyi ne. Me yasa suke masa wannan gaban? Saboda yana tare da ainihin Imam Ali alayhi salam. Wani lokaci Shehu Ɗahiru Usman Bauchi yana magana yake cewa sai da iyalansa suka kai wani matsayin da sai sun fita rana, rana ta ƙona su sun zama baƙaƙe, su kwanta a cikin wato sahara cikin ƙasa su zama wani kala. Suka canja harsunansu daga Larabci. Shi yasa za mu ga akwai Shuwa, akwai waye, yaren Shuwa na Chadi baya kama da na ainihin Sudan, na Sudan baya kama da na ainihin Saudiya. Haka abun da duka Larabci ne, amma akwai ɗan bambance-bambance. To duka Larabci ne su iyalan gidan manzo suka yi ta caccanjawa da kalan jikinsu tukuna suka samu suka tsira har aka same su a yau. Saboda duk wanda aka gane na da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe shi za a yi. Sai an kashe shi, ko a kashe shi ta hanyar wani guba ko kuma a kashe shi a fili haka a abin nan ɗinsa. To da fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya ainihin gafarta mana. Muna taya 'yan uwa musulmi da ainihin wannan murna da farin ciki na haifan shi Imam Ali alaihi salam. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya.